Sararin shirin Kafarka Mai Gida, baran addu'a ne muke yi, zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata a ƙasarmu da ƙasashen musulmi na duniya. Allah ka tsare mu, ka tsare imanin mu, ka taimake mu daraja Annabi da Alƙur'ani. Injiniya ɗinmu shine Ibrahim, wanda aka sani da Ibu, tare da taimakon Zaku Dagara. Ni jagoran shirin sunana Alhaji Abubakar Grambe, nake muku fatan alherin kasancewa da mu a wannan littafi mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki Ne. To bar mu shiga a cikin labarin a yanzu. Wala Allah waɗanda suke biye da mu sau da kafa a hanyoyin layin na satellite da aka ce masa YouTube. Ku yi ƙoƙari ku shiga a YouTube ku rubuta Grambe TV, sannan ku yi mana subscribe, ku dambala mana hannu ko yatsa kamar da ake cewa dangwalawa. Ban sani ba Manu daga nan zuwa Libya, walakila kana tare da mu a yanzu. Mu je a kai tsaye a cikin labarin nan inda muka dakata a jiya in kana tare da ni. To ban sani ba Manu Bubakar, walakila ka shirya ko yaya Libya? Na san kuna nan kun kashe kunne don ji gaban wannan littafi ko? To bar mu dora daga abokananmu da suke sauraron mu a ƙasar Ivory Coast da wanda suke biye da mu sau da kafa a Ghana da kuma a Togo da Benin da masu sauraron mu a sauran ƙasashen duniya, musamman a nan Najeriya. Dukan kuma ne muku fatan alheri. Mu shiga a cikin littafin a yanzu. Abin da yake faruwa ma mu cikin wannan labari yanzu, lokacin da suka zamna suna fira da ita da wannan sirikarsa, a lokacin nan firan ta yi tsawo sosai. A lokacin nan shikenan ita ko wannan mata sai irin wannan ta in ta juya nan, ta zauna nan, ta tashi nan, ta je nan. A lokacin nan can wani lokaci wannan matashin surikinta ya ce zai tafiya. A lokacin da ya fito sai ya fara tambayar kansa. Akwai abubuwan da suke damunsa sosai. Wannan damuwar kuma sai ta fara shiga a cikin ransa. A lokacin da ya zo wurin motarsa, masu gadin gidan ne suka buɗe masa ƙofar mota sai ya fita. A lokacin da ya fita ya tafi ya bi a wajen wani abokinsa. A lokacin da ya bi a wurin abokinsa suka gaisa da shi, sai ce masa, abokina, ce masa na'am, akwai abubuwan da suke damuna. Sai ce a sha, me yake damun ka, mutum da kuɗi kuma wasu abubuwa su dame shi? Sai yake cewa kuɗi na maganin wannan abin? Ya ce ƙwarai kuwa. Ya ce to don me kake bari abin ya dame ka ne? Na ga duk lokacin da ka ce ma babanka, shi kun babanka sai ya ce maka to. Sai ce ha, abokina kenan, me kake nufi da haka? Ya ce kana tambayar babanka miliyan 1, 10 zai baka, kana tambayarsa 10, 20 zai baka. Me yake damun ka? Don Allah, tunda kana da kuɗi, kar ka bari wani abun duniya ya sha maka kai. Sai ce i kuma gaskiyarka. Sai yake cewa mutum da kuɗi bai laifi, sannan mutum da kuɗi baya kuskure, sannan shi mutum da kuɗi kullum mai gaskiya ne. Sai ce iye. Ya ce kaga Inusa fa, maganan gana ka kusan gaskiya ne. Babana sai ce kaga kar ka ma sa babanka a ciki, kai da kake yaro ko matashi a yanzu kuɗi ne suke labari. A lokacin nan sai ce ito. Sai ce to amma baka faɗa ma abin da yake damun kai. Ce a'a, ai ka min maganin sa, shikenan kawai mu bazancan, zan baka labari wata rana. Yanzu a wannan littafi ma ramu abin da yake faruwa a ran nan, wannan mutumin mai suna Dawuda wanda aka ce masa David. David shine wanda suka gamu da mai suna Tsayyaba a jami'a a can ƙasar Amurka, wanda suka yi hulɗa da soyayya tsakaninsu, shi kuma yana ci gaba da harkokinsa na wasu kamfanunnukansa. A lokacin nan shikenan sai yake ce mata, yaya aka yi ne yau ne ina ganin ai magana tamu ko? Sai take cewa tuntuni na faɗa ma babana, da haka ina so ka yi shiri-shiri irin na ƙure a daka. Sai ya dariya ya ce me kike so in sa? Ko da zinariya ce za a yi wandanta ko rigarta ko hulanta, ai zan iya sanyawa in tafo a gidanku don dai in birge mahaifinki, tunda na ga kina da buƙatar haka. Zan saka wani yadi da ake saidawa, wala Allah kuɗinsa ba ƙanana ba ne, tsakaninsa da ɗinkinsa ban iya kwatanta miki kuɗinsa ba. Sannan kuma takalmi da agogon hannu, bar maganar gilashin idanuna, su kaɗai wani jari ne ga wani mai ƙaramin mai kuɗi. A lokacin nan ta yi dariya, na ce sai ta ce kafi ƙarfin haka. Ya ce zan tafo da mota, wala Allah kuɗinta miliyan 300 da 'yan kai. Wannan motar kusan ni kaɗai ne nake da ita a yanzu. A lokacin nan ta ce wow, in ko kai mana haka na ji daɗi sosai. Zan sawa babana ya rako ka, Har a bakin ƙofar ɗakinmu cikin gidanmu don ya ga motar da ka shigo da ita a cikin gidanmu, don ya san kai ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. A lokacin nan sai yake cewa, "Ai da nake ce miki ina da kuɗi kina ɗaukan wasa ne." Ta ce, "Ba na gani ba yanda ake kawo kuɗi a bahu ana zazzagewa ana ƙilgawa. Tabbata mahaifina mai kuɗi ne a ƙasan nan, kuma kowa ya san sunansa a kan kuɗi, amma ina ganin wasu abubuwa a wurinka wanda suka bambanta da na babana." Sai yake cewa, "Ai dama da nake gaya miki, shi tsari irin na matashi yaro, tsari irin na dattijo da girmansa akwai bambanci. Kin ga ko da mahaifinki ya fi ni kuɗi, ni kuma ina da wasu hikimomi ma daban. Amma ba gasa ba ce za mu yi da ni da babanki, saboda babanki babana ne. Girmamawa da nike ya kamata in yi masa ita ce za ta kai ni." Shi ta ce, "Ka biya ni idan ko kai mini haka. Babana na zumuɗin ganinka saboda yana farin ciki ya sa ido tsakanina da kai." A lokacin nan sai ya ce mata, "A wani lokaci ne babanki yake cikin farin ciki da nishaɗi da za mu zo a gidan?" Sai take cewa, "A kimanin ƙarfe 5 na mareci. Babana yana zuwa tun ƙarfe 4 ne yake tashi daga kamfaninsa ko ma'aikatarsa, yana zuwa gida ya ba da tattaunawa tsakaninsa da mahaifiyata da ni da wasu bukatun da muke da su a cikin gida gabanin ya shiga ɗakinsa yin bacci ko kuma in fita ta kama sa da sauransa. Sai ce ƙarfe 5 zan zo daidai, ki faɗa ma masu gadi duk lokacin da ni zo za su ga motar bambanci da motoci naku. Na yi oda za a buɗe min gida, zan shigo da motar tawa." Sai take cewa, "Madalla, to hakan ga ko ya birge ni saboda ga Hassan mai shayi ya kawo mini Lipton saboda Haruna ne ya aiko shi. Dalilin haka ne yasa zan ci gaba da shan Lipton, ni ma in tsotsa makoshi sai in ɗora shirin Kafarka Mai Gida a littafin nan mai suna Kowa Ɗebo da Zafi Baki na Hassan mai shayi. A cikin wannan shiri na Kafarka Mai Gida, masu sauraron mu, abin da yake faruwa shine a zamanin da suka kare waya, nan da nan ta shiga cikin gida ta faɗa ma mahaifiyanta tana tarainiya, ta ce, "Mama." Ta ce, "Na'am, albishirinki." Ta ce, "Goro, yau ne masoyina zai zo a gida da shi da baba su gaisa, sannan kuma su tattauna su tsaida ruwan miyar aure na." Sai ta ce, "Wai ke ce zaki sa ma kanki ranar aure?" Ta ce, "Mama, ki so ganin yadda ni damu, ina so in aure sa, in zo in zauna sannan in kama aikina. Na fi son ina da mijina in kama aikin nan." Sai take cewa, "Ai ina ganin ko lalle mijinki zai, babanki da mijinki za su yi farin cikin wannan aure." Sai ta ce, "Mama, ba su kai ni ba saboda ina ƙaunarsa." A lokacin nan shikenan sai take cewa, "Kin faɗa ma yayanki?" Ta ce, "A'a, wannan gani ne na mahaifina shi kaɗai, duk wanda ya gansa sai dai ya yi albarkacin babana." Sai ta ce, "To shikenan, mu za mu shiga ɗaki." A lokacin nan shikenan sai ta je ta yi wanka, ta ɗauki kaya mai kyau ta sa, waɗanda take ganin ƙwararrun kaya ne a gare ta kuma masu tsada. Sannan ita ma ta ɗauki gilashi ta ɗora a fuskarta. A lokacin nan babanta yana zamne inda ya ɗauki takardar da aka ce mata journaux yana karantawa. A lokacin nan sai ta zo a wurinsa, sai ta gaishe da mahaifinta. A lokacin nan shikenan sai ce, "A zauna kusa da ni mana." A lokacin da ta zauna sai yake ce mata, "Tsaye baya aka yi ne?" Sai ta ce, "Wallahi baba, lafiya, komi na tafiya daidai." A lokacin nan shikenan sai yake cewa, "Wani lokaci ne mijin naki zai zo?" Jin wannan magana sai ta ji ta yi nasara. Ta ce, "Baba, mijina zai zo ƙarfe 5 ne na marici." Ya ce, "To wani kaya ya kamata ni in sa?" Ta ce, "Baba, baka buƙatar saka kaya, kai ne za a zo a gani. Da haka duk wanda aka zo a gani, ai abin da yake tare da shi ya fi wanda ya zo a ganinsa." A lokacin nan ya yi dariya, ya ɗauki kansa ya shafa kan yarsa, ya ce, "Ja'ira, ai ke iya magana, sannan kuma kina sawa mahaifinki yana jin doro." Ta ce, "A baba, ai ba doro ba ne, duk a garin nan ban cire ma kowa fula baba a game da kai." A lokacin da ya ce, "Na gode da kika girmama ni a gaban idanun kowa." A lokacin nan shikenan ta tashi ta shiga ɗakinta, yi take tana duba agogo. Ji in ta ji waya ta ƙara ta ɗauka sai ta azata masoyinta ne ko na wani abokiyanta ko wanda suka yi karatu a Turai ko kuma sauransu. Sannan hirar ba ta tsawo, sai ka ji hirar sama-sama har a tambayi tsaye ba lafiya muna magana da ke ba kya amsa sai a lokacin da take wa ina uzuri ne. A cikin wannan littafi masu sauraron mu abin da ya faru. Yanzu a wannan matashi mai suna Zaharaddini Yana kan hanya, yana tafe sai ga Mubarak. A lokacin nan shikenan sai ya tsaya da mota, Mubarak ya zo, ya ce, "Allah sarki, yanzu shikenan daɗa an ci moriyar ganga kuma ana ce mata koren banza?" Sai ce, "La, Mubarak, wani irin magana kake yi haka?" Sai ce, "To Zaharaddin, tun da ka auri Sara, ina ganin walakila sau biyu ko sau uku muka ga juna da kai. Gashi har ta aihu, har an samu ɗa mai suna Haslan." Sai ce, "Ta akai ka san wannan suna? Ai ina wurin bikin ƙyale kana ni. Na yi tsammanin ba za ka manci alheri ba, ashe mantuwa a gare ka." Sai ce, "Shigo mota." A lokacin da ya shigo mota sai ta da madubi ya rufe, ya ce, "Mubarak, ka yi haƙuri, abubuwan da suke gaban nan ne suka fi ƙarfi na." Sai ce, "Kana can da matarka kuma da sarikuwarka ba? Da haka yanzu ai dole ka manta kowa. Da a ce sarikuwarka tana gida ne, wala ƙila da ka zo ko da gaida ta." Sai ke ta Zahardini ya ce, "Na'am, bai kamata ba a ce an manta mafari, ka san fa ita ijiya ko ba ta nan akwai gurbinta." Sai ce, "Wash, amma dai," sai yake ce, "Amma dai dan Allah kai maganganun nan da kake koyo, wai baka da alaƙa?" Sai ce, "Kaga, kaka alaƙanta ni da komai, kawai daram nike. Eh, ina yin haka ne saboda ni na fi son in faɗi gaskiya, ko da na yi laifi, ina laifin in faɗi gaskiya?" Sai ce, "Mai laifi na faɗin gaskiya ne?" Sai ce, "Ƙwarai kwa, ba gashi na faɗa ma ba, ni ne ne ƙulla ƙulla haka ta kasance, ai ya kamata a ce kamai shi ne tarkan tarmamuwa." Sai ce, "I, gaskiya ne, gaskiyarka, don Allah ka yi haƙuri, insha Allahu zan kula da wannan magana. Amma saboda Allah Zahardini, kana ganin abin da ka yi ka kyauta?" Sai ce, "Me kenan? Ka bar sirikinka yanzu da ‘yarsa, kuma matarka ta jaye uwarta, shi kenan kana nufin kaza ta jaye zakara kenan?" Sai dariya ya ce, "Kaga, don Allah ya isa haka, ya isa." Shi kenan ya ja a wani ma'aji a cikin motarsa, sai ɗobo kuɗi jika 100 cas, sai ya bashi, ya ce, "Yauwa, ko kai fa duk wannan zancen da ni ta zazzaga maka, da tun farko kayi haka da labarin an wuce sa. To Allah ya tsare, amma fa Allah shi idda a'i daga rogo." Sai ce, "Kace me?" Ya ce, "Ni ce Zaharaddini, Allah ya kiyaye." Sai tafiyarsa. Ya ce, "In ba haka ake ba, samun kuɗi ga masu kuɗi sai da gulma da makirci, ta haka ne za ka samu wani abu a gare su. Amma kai da kake salihi adali, wanda kake mai gaskiya ne, ko mai neman taimako ko mai neman abinci don ka ci da iyali, a'a, a sam kai ba za ka samu ba. Amma duk wanda yake kawo musu hatsabibanci ko kuma da labarin banza, shine ake ɗaukan kuɗi a basa. Bayan Allah ya zuba maka kuɗi, ya ce Allah cikin Alƙur'ani ka ciyar, in ji Allah, ka yi sabilillahi, ka taimaka ma addini, amma ka fi son ka taimaka ma banza." A lokacin nan ya ce, "Oho, ni dai ba 100 ta samu ba, yanzu dai umma ma mu za mu huta, idan muka sha ruwa sai mu koma aiki. Kun san an ce rai goro ne, ai shi ruwa aka bashi.